Na mata a wannan majalisi mai albarka na Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau 10 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu fara sabon darasi a yau da yake a magana a kan hidimar mace ga mijinta, ko a ce aikin gida, kula da yara, dafa abinci, aikace-aikace wanda yake namiji ne. Waɗannan hidindimu da ayyuka da maza suke sa mata su musu, da kuma an auri mace take shan aiki a gida na mai gidanta, menene hukuncinsa a shari'a? Shine darasinmu yau da za mu ɗora a kan insha Allah. Khidmatul mar'a li zawjiha, dole ne ko mustahabbi ne? In an ce dole, dole dole. In an ce mustahabbi, abu ne dai da ake so a yi. Akwai maganganu guda biyu na malamai, Allah ya musu rahama. Wasu na cewa dole ne mace ta yi wa mijinta hidindimu da ayyuka a gida na wuri. Wasu kuma sun ce mustahabbi ne, ba dole ba ne. To waɗanda suka ce dole ne suka kawo dalilai kamar haka, ga sunan zan ambace su. Dalilan da suke nuna wajibcin mace ta yi hidima da aiki wa mai gidanta su ne kamar haka. Na farko, akwai hadisin Imam Bukhari da Muslim, Allah ya musu ya ƙara musu rahama. Hadisin Nana Asma'u, yar uwan Nana Aisha, ta ce tazawwajani Zubairu, Zubairu ya aure ni, shine Zubair bin al-Awwam. Wa ma lahu fil ardi min malin, bai da komai na dukiya, wala mamlukin, bai da bayi ko bawa, wala shay'in ghairi nadihin, bai da komai in banda raƙumi da yake da shi wanda yake ɗiban ruwa da shi. Akwai raƙuma da ake amfani da su wajen dakon ruwa da ɗebo ruwa, suna ake ce da su nawadih. Sai kuma doki da yake da shi da yake hawa. Nana Asma'u ta ce ni nake wa kuntu a'lafu farasahu, ni nake nemo harawa da ganye da abincin dokin mijina Zubair. Ni nake kwaba masa abinci shi dokin. Ni nake share kashin dokin in yayi kashi.
Ta ce tun ban iya ba har na koya. Ta ce nakan je na ɗebo 'ya'yan dabino daga wuri mai nisa in kawo gidan mijina, in yi masa hidima, in kawo dabbobinsa. Har ma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ni ina ɗauke da kaya niƙi-niƙi, in ji na Asma'u. Tafiya mai nisa tsakanin gidan mijina da dajin da na je na ɗebo wannan kaya. Har ma annabi ya nemi in zo ya rage min hanya ya ɗora ni akan dabba. Ta ce kunya ta hana ta ta hau. Yanzu a nan iyayena mata abin da yake nuna mana, wannan Nana Asma'u ‘yar uwan Nana Aisha ce, kuma matar ɗan aljanna shine Zubair bin al-Awwam. Tana masa hidima, tana aiki, ba ma shi karan kansa ba, dabbobin gidansa ma ita take kula da su. Sai ke mijinki ya je ya dawo ya tarar da ke kina bacci kina kwance, baki gama masa abincin rana ko abincin dare ba. In an yi magana ki kara zumbura baki kamar bakin jaba, ki kama fada da bala'i da masifa da balahira. Hadisi na biyu, hadisin Bukhari da Muslim, riwayar na Fatima, Allah ya yarda da ita. Wata ran ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tashku ilaihi ma talqa fi yadiha min ar-raha. Tana kuka ga annabi, aiki yayi yawa a gidan Ali bin Abi Talibin. Ka jona ta caji dole ce tana caji, ba gwada ba tana caji. To ta ce aiki yayi mata yawa a gidan Ali bin Abi Talib. Wannan yar annabi ne, sunanta wa Fatima, hannunta yayi kanta. Yau ga yar manzon Allah hannu yayi kanta saboda tsaban niƙa abincin da za a ci. Ta zo ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce a taimaka mata da yar aiki da za a taimake ta a gida. Manzon Allah ya ce da ita, hal adulluki ala ma huwa khairul laki min khadimin, kina so in nuna miki abin da yafi miki mai hidima mai aiki? Ya ke Fatima? Ta ce eh. Manzon Allah ce to idan kun zo kwantawa da ke da mai gidanki, ku rinƙa yin subhanallahi 33, fasabbiha 33, ku rinƙa faɗin alhamdulillahi 33, wahmida 33, ku rinƙa faɗin Allahu akbar 33, wa kabbira 33, wa huwa khairul lakum min khadimin. Shi yafi alheri gare ku da in baki yar aiki. Tafi gida ki je ki ci gaba da aiki da hidimar miji. Wallahi haka na Fatima ta koma tana matsayin yar annabi, tana ta hidima, ba amma ba ta yar aikin ba. Ba wai dan haram ne mace ta nemi yar aiki mai taya ta aiki ba, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Amma dai ya nuna mata tarbiyya da falalar bauta wa miji. Gidan miji mace ta yi aiki akwai falala, akwai albarka, shi sa bai ba ta yar aikin ba. Yar gidan annabi kenan. A wata riwaya annabi ya ce ki je ki yi hidima a gidan mijinki ya Fatima. Ya ce kai kuma Aliyu ka je ka nemo abin da za a ci ka kawo, ke kuma ki je ki aiki a gida, ki kula da yara, ki kula da 'ya'ya, ki kula da hidimar gidan miji. Duk da wannan riwayar mursala ce, wannan ta ƙarshen yanzu.
Akwai wata riwaya ta Bukhari da Muslim, Jabir bin Abdullahi ya rawaito, ya ce halaka abi wata raka sab'a banatin aw tis'a banatin. Babana ya rasu ya bar mini 'yan mata guda bakwai. In ji wa Jabir dan Abdullah, mahaifinsa ya rasu ya bar masa yara 'yan mata budurwa budurwa guda bakwai ko tara. Ya ce da na zo yin aure kawai sai na je na nemo bazawara, ni ban nemi budurwa ba. Sun ji samari masu adalci, sun ji samari masu tunani. Babansu ne ya mutu ya bar masa 'yan ƙananan yara 'yan mata. Ya ga shi saurayi ne zai je yi aure, ya ce ba zan je in auro mai ƙananan shekaru irin ƙannena ba su zo su yi ta faɗa a gida. Wannan nemi bazawara babba mai shekaru ta zo ta kula min da ƙannena kuma za su ga girmanta. To wannan sai yake nuna cewa ashe ya kamata mai gida idan zai ƙara aure, idan yana da 'yan mata a gidansa ƙanana, yaran 'yan mata, to ya nemi mace mai ɗan shekaru, mai nauyin shekaru, wanda dai at least ta girmi 'ya'yansa na gida, musamman idan zai haɗa su a gida guda. Saboda mata hankalin ɗaya ne, da 'yarka da matarka duk hankalin ɗaya ne. Kar ka zo ka haɗa wannan 'yarka wannan matarka ka zo suna dakuwa saboda shekarunsu ɗaya. Yanzu kuma maza gaskiya ba wani ɓoye-ɓoye, maza kawai duk namiji idan ya zo aure mai ƙaramin shekaru yake rububi. 'Yan ƙananan 'yan mata ake so, masu ƙananan shekaru, 'yan shekaru 10. Ba a son 'yar 20 20 da wani abu ma, in dai akwai 'yar 10 ce ki ga ana rububi a kanta. To amma kuma yana da 'ya'ya 'yan mata shi ma irinta, tana haila suna haila, tana jin ita ma budurwa ne, su ma suna jin haka sun taso. Mai gida ya zo ya tafi kasuwa ko ya tafi wani gari, ya zo ya tarar kowa ta naɗe ƙugu ana doke-doke da matar uba da 'yar uba. To duk wanda ya san a gidansa yana da 'yan mata ƙanana, in zai ƙara aure, duk Allah ya lura kada ya je ya gayyato faɗa a gidansa, ya je ya auro 'yar ƙaramar yarinya, shi a matsayin ya auro mata budurwa 'yar ƙarama, ya duba sha'awarsa kawai, ya zo ya manta kuma zaman lafiyan gidansa. Su zo su saka maka ido, su zo su yi ta kishi da matarka, 'yarka budurwa tana kishi da matarka budurwa. Ko ba kwa so shine abin da yake faruwa a gidaje. Uwarsu ta yi ta zuga su, eh babanku ya rena ni, babanku ya gama wulaƙanta ni, ya ci mutunci na, ya je ya auro min sa'ar 'ya'yana. Yanzu wannan shegiyar yarinyar wai ita ce kishiyata, sai 'ya'ya su fashe, su fashe da kihu da hawaye da kuka. Wai an ci mutuncinsu, an auro wa uwarsu sa'ar 'yarsu, 'yarta. A zo a ta kulla maka bala'i a gidanka baka sani ba. Wallahi wata yarinyar da aka kulla mata, haɗuwa suka yi suka mata shegen duka. Uwar na duka, 'ya'yan ma na duka, suka daka ta lakab. Mai gida kan ya zo ya tarar da 'yar amaryarsa, 'yar budurwa a zube. Me ya kai ki ke ma? Sai ki ce wallahi so dai ina son ka, ko da kana da furfura ina son ka, amma ka tanadan min gida nawa. Yasa wani lokacin in mace ta ce za ta yi aure, ta ce tana so a bata gidanta daban, ni ban fiye ganin laifinta ba. Musamman idan uwar gidanta mai yaji ne, citta ce. Akwai uwar gidan da ba ta bari a sake, ga shegen sa ido a wajen uwar gida, ba za su bari a sake ba. Ta zo ta sa miki ido ta hana ki sakat. Kina gadara ke budurwa ne, kin ɗan yi aurenki, Kina da ɗan abubuwanki da kika zo na kulawa da miji, ba za a bar ki kula da miji ba. Eh, a nan gidan ba za a mana karuwanci ba. Duk wani abin da kike na wani rawar jiki, wai ke wai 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 kaza kaza, amarya aikin banza. In dai baban ummi ne kan sai ya tozarta ki ma. Ka Allah sauƙi mata. To gwanda ka ware mata gidanta, ta je ta ci sha'aninta. Bayan wata ɗaya wata biyu ka ɗauko ta ka ce bari in kai ki ki gaida uwar gida. Amma in kin je ku rinka gaisawa nesa nesa, da kin ga ta kawo hannu ɗauki takalman ki ki ruga da gudu. Dan akwai uwar gidan da gaskiya tana duka, wata kuma bala'in bakin kishi ma ba zai bari ma ta gaisa da amaryar tata ba. Muna kira ga iyaye masu ƙara aure, muna kira ga maza masu ƙara aure, a rinka yin fikihu, a rinka tunani in mutum zai ƙara aure ya duba gidansu, waɗanne irin 'yan mata ne a gidansa. Kar ya je ya kawo wanda za su yi ta faɗa, sai dai in zai raba musu gida, kuma in yana gani ya fi ƙarfinsu. Allah ya taimaka. Da haka Jabiru yana zuwa wajen manzon Allah suna haɗuwa, sai manzon Allah ya ce da shi, kai aure kai ne? Tazawwajta ya Jabir? Jabir ya ce na'am. Manzon Allah ya ce bikiran am sayyiban, budurwa ka aura ko ko dai bazawara? Jabir ya ce qultu bal sayyiban, bazawara na aura. Sai annabi ya ce ka to ka dai auro bazawara kam, amma fa halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka wa tudahikuka wa tudahikuha wa tudahikuka. Da ka auro yar karamar yarinya tana da taimaka wasa, kai mata wasa, ka dan mata dariya, ita ma ta dan maka dariya. Yarinya mai dan ƙarancin shekaru an dan fi yan wasanni haka da ita saboda yanayin ta, amma ba zaura sai haƙuri. Sai Jabir ya ce ya Rasulullah ina da uzuri. Ta ce babana Abdullahi ya rasu ya bar min 'yan mata ƙanana, dukansu 'yan mata ne sun kai aure. Wa inni karihtu an aji'ahunna bi mislihinna, ni ba na so in zo musu da matar da zan aura irinsu, duk da matar yayansu ne amma shekarunsu iri ɗaya, ba na son haka, kar a zo a samu matsala. Ashe sahabbai ma sun lura in ka haɗa mata kansu ɗaya ana samun damuwa, suna da kishi, haka kuke sai dai haƙuri. To ai nesa nesa sai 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 ya fi daɗi. Ya ce sai na nemo musu bazawara, fatazawwajtu imra'atan taqumu alaihinna wa tuslihuhunna, sai na auro musu mace da za ta tsaya a kansu kuma ta rinka gyara min su. Manzo Allah ya ce eh haka ne, barakallahu laka aw khair, Allah ya ma albarka ko kuma Allah sa maka alheri, wannan shine khairul laka. To kin ga wannan mahallu shahid a cikin hadisin da ke nuna mana wajibcin mace ta kula da miji, ta kula da aikin gida. Yace taqumu bi amrihinna aw taqumu alaihinna wa tuslihuhunna. Na auro mace ne dan me? Dan ta tsayu akan 'ya'yan nan ƙannena kuma ta rinka gyara su, tana musu wanka, tana kula da su, tana yi musu tarbiyya. Ashe ya halatta mutum ya auro mace don hidimar 'ya'yansa. Ashe ya halatta mutum ya auro mace wanda za ta kula masa da 'ya'yan gidansa ko ƙannansa ko 'yan uwansa. Ke yanzu uwa da kike zuga 'yarki, kar ki je ki zama baiwa, a yi ta sa ki aiki, kina bauta akan 'ya'yan wata ƙatuwa. Ta kashe aurenta, za ta bar miki wahala, ta gudu ta bar 'ya'yanta.
Ke kuma yanzu ki zo shekara ɗaya, shekara biyu, duk kin tsufa kina wahala kan 'ya'yan wata. Ba mamaki uwar mutuwa ta yi, ba mamaki saɓani aka samu auren ya mutu. Wannan wasiya, wannan karatu da iyaye mata suke wa 'ya'yansu idan za a aurar da su, kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, kuma saɓon Allah ne. Ku dattawan nan da ku nake, ku daina zuga 'ya'yanku 'ya'ya mata, kuna zuga su suna fanɗarewa mazajensu wai don saboda ta auri mai 'ya'ya. Yanzu wani matarsa ce ta mutu ta bar masa 'ya'ya bakwai, shida, sai ya ce bari ya zo ya aure. Shi ba auren ne ma ya dame shi ba, zafin mutuwa ya dame shi, uwar gida ta mutu. Ya ce bari ya auro wata don ta zo ta kula mai da 'ya'ya. Eh, ai ba ma so na ake yi ba, ni kan ai baiwa ce, ai ni kawo ni ne, kawo ni aka yi don in zo in maka aiki wa 'ya'yanka. To akwai laifi ne don ya auro ki, ki ci ribar aure, kuma shi kuma ya ci ribar hidima da zaki kula mai da 'ya'ya? Eh, ai ni kan mai gadi ma kame da ni, ni kan ai 'yar wahala ne, wahalalliya. Ni ne kashinsu, ni ne fitsarinsu, ni ne abincinsu, ni ne makarantarsu, ni ne kaza. A'a, ba ga Jabir ya auro mace saboda wannan hidimar ba. Yanzu mata har yanzu ba za ku je makaranta ku ilimi ba. Yanzu mata har yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba. Yanzu mata har yanzu ba za ku yi aiki da sunna ba. Babu wani aibu dan mijin ya aure ki yana da 'ya'ya, watakila matarsa ta mutu ko auren ya mutu ko kaza ko kaza ko kaza, yana da tarin 'ya'ya, ya ce ya auro ki saboda ki zo ki kula da 'ya'ya, ba laifi ba ne. Ki zuba naki 'ya'yan ki kula da nasa, wannan ba laifi ba ne. Ko a zo za a aure miji, to na san kana da tarin 'ya'ya a gidanka, sai dai ka nema musu yar aiki. To ke fa, ni ba zan iya hidima ba, ƙashina ba zai iya ɗauka ba, kaza kaza kaza. Ku daina yi, ku kwatanta. Na'am, shari'a ta ce kar a ɗora muku abin da ya fi ƙarfinku, amma matuƙar za ki iya sai ki samu ki. Allah sa kuna ganewa. A wata riwayar ta Imam Abu Huraira, Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Allah ce khairu nisa'in rakibna al-ibla nisa'u Quraish. Mafi alherin mata da suka haura ƙumi su ne matan Quraish. A wata riwaya ce salihu nisa'u Quraish. Ahnahu ala waladin fi sigarihi wa ar'ahu ala zawjin fi dhati yadihi. Masu kulawa da 'ya'ya, masu kulawa da miji, mafiya alheri a cikin mata matan Qurayshawa. Kun ga ahnahu ala waladin, tana kula da tausayi da jin kai akan yaro, sannan kuma tana kulawa da miji. Ashe kula da 'ya'ya da kula da miji ashe addini ne, ashe shari'a ne, kuma abu ne mai kyau. Allah zai baki lada, baiwar Allah. Hadisi ya zo, manzo Allah ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani yayi sujada wa wani, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada, saboda nauyin hakkin miji akan mata. Daga cikin hakkin miji akan mata shine ta masa hidima. Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha. Mace mai kiwo ce, kiwo kiwo, Allah ya ɗora mata kiwo akan gidan mijinta. Ai kiwo ba zama haka ba ne, kiwo aikin wahala ne. Wa waladihi, da kuma 'ya'yan mijinta. Ko da ba ke kika haifa ba, sai Allah ya tambaye ki akan 'ya'yan mijinki. Wa hiya mas'ulatun anhum. Manzo Allah ya ce sai an tambaye ta akan mijinta, sai an tambaye ta akan 'ya'yan miji. Ki kula, in dai kin yi aure kam to kin yi rijista, A nan ake neman aljanna. Hidimar gidan miji, dafe-dafe, soye-soye, gyare-gyaren yara, sa su a yi wanka, a kai su makaranta, a kula da su, a yi musu kaza duka. In Allah ya kaddara miki sai ki runguma, Allah sa albarka. Amma magana a fandare, ke ma kin zama matar birni, kina fandarewa yar boko. Ni ba zan iya wannan wahala ba, wannan wahala mazan zamani ai ta dora maka wahala, ba zan iya ba. To me ga ki gidan? Ai shi yana wahala a kanki. Akwai riwayar Ibn Abi Shaiba da isnadi Hasan daga Abi Sa'id al-Khudri. Wani mutum ne ya zo da yarsa, anna rajulan ata bibnatihi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ko bibnatin lahu, ya zo da yarsa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullahi, ga yata na kawo ta ki ta aure. Inna ibnati hadhihi abad an tazawwaja, ta ƙi yin aure. Sai manzon Allah ya ce da ke, ya za ki ƙi yin aure? A tsi'i a baki, ki bi babanki. Kamar yanzu ke da babanki ya ce ki aure, ki aure, kina nan kina da shirin tara duniya, ko ana jiran wani da ba a san, bai ma san kina son sa ba, san masa wani ƙoshin wahala. Tana nan tana ta jira, tana ta kiwo, tana jira. Wai wane take tunani, wane da ko mafarkinki baya yi, ko tuno ki, ko bai ma san ki ba. Mace ki zo kina ta wahala, kin gamu da wahala inda kina son wanda bai ma san ki ba, ko ajin ku ba ɗaya ba, matsayin ku ba ɗaya ba, ke ga ki yanda kike, shi ma ga yanda yake. Ki je ki ringumo rikicin da ya fi ƙarfin ki. Kowane takalmi da ƙafan da yake sa shi, kowace hula da kan da yake shiganta, kowane wando da ƙafar da yake shiganta, kowane hijabi da wuyan da ake rataya masa. To yaya mace za ta je ta taro abin da ya fi ƙarfinta? Wata yarinya ta je ta samu wani mutum mai daraja, babba fa, mai mutunci, mai matsayi. Ita kuma gata gata, Allah ya sa albarka. Wallahi tallahi Allah ya sani, ci na sha na rayuwata gaba ɗaya tunaninka nake. Ya ce ke me haɗin jirgi da mota? To wallahi ni dai na gaya wa iyayena sun ma sani, in ba kai ba wallahi ba zan auri kowa ba, sai dai in mutu a haka, na haƙura da auren. Yanzu wannan daidai ta yi? Yanzu wanda ya ɗauko hular da ta masa yawa, in ya sa za ta yi daidai? Yana sa ta za ta rufe mai ido. Yanzu jariri a je a ɗauko rigar ubansa a rataya masa, zai ganu? Haba mata, me yasa kuke irin wannan? Haka kurin fa take hango wani da ɗan maiko-maikonsa da haskensa, ta ce ai ita kuma a duniya wancan take so, kuma bai ma san tana son shi ba. Wata ta zo tana ta wani sheka tana kuka, wai a taimaka mata a haɗa ta da wani. Na ce me ya faru? Wani za ka haɗa ni da shi? Na ce a'a, ba zan iya ba. Ai dariya ma zai na masa magana a kanki. Allah ya ce ai aure annabi. Na ce ja ayoyinki da hadisanki, layinku ba ɗaya ba. Ke ma ɗin ƙarya kike, in wani ya zo wanda bai kai ki ba gudunsa za ki yi. To irin wannan ɗabi'a da mata suke da shi, a maƙalewa wani a ce dole sai shi, har ma abu ya zo ya jawo matsala, ke zai ƙare matsala a kanki. Wai wata wai saurayinta ya je wajenta, saurayin fa ita ta gayyato shi, ya ce bari dai yau kan ya je dai abin nan. Yana zuwa ya ce to daman dai abin da ya kawo shi ya zo ne ya ba ta haƙuri saboda al'amura na rayuwa, gaskiya ba za a iya aurenta ba. Sai aljanu suka tashi, wayyo Allah.
Ta yi ta bala'i, ta yi ta doke-doke, ta yi ta cire hijabi, ta yaga ɗan kwali, tana nema ta kwaɓe. Ya miƙe ya yi waje. Iyayenta suka zo suka ce ai ai kai ka ce kana son ta mana, ka ƙaunace ta. Haka kawai ki zo ki tada aljanun ƙarya saboda ke ce jarababbiya. Wai kuna gane abin da nake faɗa kuwa? Ko karatun bai muku daɗi ba ne yau kam? Ai tsiyarku kenan, in an faɗi gaskiya sai ku turɓune fuska duka gaba ɗaya. Allah ya ba wa kowa wanda ya dace da ita. Duk da aka ga kaza tana yawo da takalmi to akwai damuwa. Haka ne? Saboda ba a taɓa ganinta da takalmi ba. Agwagwa a ganta tana jawo a kori kura da igiya a bayanta, zai yiwu? Ai da an gani sai gudu ko? To ke ma karki je ki shiga harkar da tafi ƙarfinki. Daidai ruwa ban ji ba. Daidai ruwa, daidai ruwa, daidai gari, daidai ruwa, daidai tsaki. Duk wacce ta zo dama koko ta gumbuɗa uban ruwa ta sa kamu kaɗan, to akwai damuwa. Wallahi ba zai shawo ba, da ƙyar ma in ya zama kunun zaƙin ma. To ina dai buga muku misalai, duk da na ga yau ranku a ɓace yake, abin bai muku daɗi ba. Allah ya ba ku haƙuri. Manzo Allah ya ce wannan yarinya ke a tsi'i a baki, ki bi babanki ya ce ki aure. Sai ta ce a'a ya Rasulullahi, sai ka bani labari, hatta tukhbirani ma haqqu zawji ala zawjatihi. Babana kawai ya sa ni na je na yi aure, alhali ban yi ilimi na san me hakkin miji akan matarsa ba. Ki ji mata mai ilimi, ki ji yarinya mai karatu, ki ji yarinya mai tarbiyya. Sai ka bani labari menene hakkin mace miji akan matarsa. Me yasa na ƙi yadda ne aure? Ta ce ya Rasulullahi, wallahi in aka kai ni gidan miji yanzu ban san me hakkin mijina a kansa, menene hakkin mijina a kaina ba, ban sani ba. Bari ki ji abin da annabi ya ce mata. Daga cikin hakkin miji akan mata ya ce haqqu zawji ala zawjatihi, haqqu zawji ala zawjatihi an law kana bihi qurhatun falahasatha. Idan mijinta yana da ƙurji, ƙurji yayi ɗiwa, ƙurji yayi jini, ta sa bakinta da harshe ta tanɗe ta share shi. Girman hakkin miji ya kai mata saboda soyayya da ƙauna da kula da miji ta masa wannan. Ya ce ko kuma hancinsa yana zubar da jini ko yana zubar da ruwa ko wani abu, ta saka bakinta a hancin miji ta tsotso. Ke ya na ga kina rufe ido kina wani wayo wayo. ‘Ya'yan matan zamani kenan. Sai ku bari in karanta hadisin aiko, ba cewa aka yi dole ku je ku yi ba, amma dai ana ba ku labari ne don ki san cewa wallahi mijinki yana da haƙƙi a kanki. Aw ibtadara min kharahu sadidan aw daman thumma lahasathu ma addat haqqahu. Idan ta tanɗe ciwonsa, in ta tsotse jinin da ke cikin hancinsa ko majinan da ke cikin hancinsa, ko da wannan take masa, wallahi bata gama biyan hakkin miji ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi hasan. Kuma wannan abin duk da kuke yi, ni na ga matar da ɗanta yana mura, kin san me take yi? Yaron yana mura, wallahi bakinta ta sa a hancin yaron nan ta zuƙo majinan nan ƙoƙ. Ni dai ba manta dai ko haɗewa ta yi ko kuma ban san dai me ya faru ba dai, Allahu ta'ala alam. Na ce ashe daman za ku iya yi amma ba za ku yi wa mazanku ba ko? In Allah ya jarabe ki da miji mai majina, Raɓe-raɓe kin gaje ki je ki ta shaƙa abinki, Allah sa albarka. Yanzu wannan zai miki kyashin biyan kuɗin kujerar Makka da Umra? Allah, Allah, Allah ba ku ikon bin mazajen ku. Allah ya sa ku rinka gane wannan karatu da nake yi. Akwai hadisin Imamu Ahmad, riwayar Imamu Abu Huraira, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace mata ce tafi alkhairi, ayyu nisa'i khair. Manzon Allah ce Allah ce tasurruhu idza nazara, wacce take faranta masa rai da ya ganta sai farin ciki. Haka kike? Mijinki da ya ganki sai ji daɗi, yana kallon ki sai farin ciki, koko yana ganin ki sai ya turbune, koko da ya ganki in ya tuno kuɗin cefanen da kike tatsa a wajensa sai zazzaɓi ya kama shi, koko da ya ganki ya ga matsala. Ki ƙoƙari ki zama irin wannan mata da zaki mallake zuciyar mijinki, yana kallon ki ya ji farin ciki. Wa tuti'uhu idza amara, ita ce matar da take wa mijinta da'a in ya umarce ta. Wala tukhalifuhu fi ma yakrahu fi nafsiha wa malihi. Manzo Allah ya ce ba ta saba wa mijinta ta aikata abin da baya so a karan kanta, ko ta guje shi a shimfiɗa, ko kuma ta rinka aikata abin da baya so a karan kanta kuma da dukiyarsa gaba ɗaya. Mace ce mai kula da miji. Nasa'i ya daɗa ruwaito hadisi, riwayar Hussein ibn Mihsan daga wata gwaggwansa ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi zuwa wata buƙata. Yayin da ta gama za ta tafi, sai manzo Allah ya ce a zati zaujin anti, ke kina da miji? Qalat na'am, tace eh. Sai annabi ya ce yaya kike a wajen mijinki, me kike masa? Tace ni bana damuwa da shi, sai abin da ya gagara nake masa. Yace to. Sai annabi ya ce to unziri aina anti minhu fa innahu jannatuki wa naruki. Ki kula da matsayinki a wajen mijinki, ki masa hidima ki bi shi, dan mijinki shine aljannanki kuma shine wutarki. Hadisin Imamun Nasa'i, fa innahu jannatuki, mijinki shine aljannaki, wa naruki kuma shine wutarki. Ina mai zagin miji? Kin shiga uku, kin shiga shida, kin shiga tara, kin shiga 12, kin shiga 15, kin shiga, kin shiga, kin shiga ɗarin banza. Ina mai dukan miji? Duka kai da Allah ya yi magana wani la, kuma duk kuna yi, duk kuna yi, ga ku a gabana kuna yi. Akwai masu duka. Kin shiga uku kina dukan mijinki. Ina mai zagin uwar miji? Uwar ta yi naƙuda ta wahala ta haifa miki mijin da kike so, ki buɗe baki ki zage ta? Ashe baki da kunya? Ashe baki da tarbiyya? Ashe baki da ladabi? Ina mai kishi da uwar miji? Yau mai ka sayo hajiya? Ina ruwanki da abin da ya sayo uwarsa? Eh, ai hajiya kam ita take cin dukiyarka ba mu ba. Ha, to akwai laifi ne idan uwarsa ta ci kuɗinsa? Eh, ai muka yanzu duk abin da ma hajiya take so sai an mata kafin a mana. Yanzu akwai laifi idan ya je ya taimaki uwarsa? Ke ba uwar wata ba ne nan gaba? Ni fa gaskiya lamarin matan nan ya fara isa na. Lamarin ku ya fara bani tsoro. Wasu abubuwan da aka ce kuna yi yana ba da firgici da damuwa. Allah ya ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Mata suna da hakki a kanku kamar yadda kuma kuke da haƙƙi a kansu. Amma Allah ya fifita maza akan mata. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Baqara aya ta 228. Ko kina so ko ba kya so, ko kin yadda ko baki yadda ba, namiji yana sama da ke. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Wasu malaman tafsiri suka ce qanitatun ɗin nan ana nufin muti'atun, matan kware su ne masu yi wa miji da'a. To idan ba kya masa biyayya da ladabi, ba kya masa hidima. Duk macen da miji zai ce ta yi ba ta yi ba, tana mai hidima, tana mai da'a? Ba ta yi. To zaman aure ba zaman bariki ba ne, zaman aure zaman addini ne. Yau dai jikinku ya yi sanyi gaba ɗaya tun da safe. Allah ba da haƙuri, bari in ƙyale ku haka dai, don na ga hadisan nan na ci gaba da karanta su za su kakkarya muku ƙafafuwa, ba lallai ma ku iya tafiya gida ba. Allah ba da haƙuri. Malamai suka faɗa cewa akwai hadisai da yawa da ba za mu iya karanta su ba a yanzu da suke ta magana akan hakkin miji akan matarsa. Wannan kuma shine abin da ya fi dacewa malamai masu wa'azi da da'awa su yi ta karantar da mata kullum, musamman matan wannan zamani da suke da wahalan sha'ani, a rinka gaya musu muhimmanci na kula da gida da kulawa da tarbiyya da kulawa da da'a. Don wannan da'a din da shi ne ake samun a ci moriyar miji. Kuma bari gaya miki abin da baki sani ba, mijin wannan zamani in kina so ki ci moriyarsa, ki da'a da ladabi da biyayya. Wallahi idan ba kya da'a, ba kya ladabi da biyayya, duk wani abu na alheri zai zo, wallahi kaucewa zai yi. Yayi niyan zai yi kaza sai ce na fasa, ba zan yi ba, ba dole ba ne, saboda ba ki da kirki, halinki ba da kyau. Da haka ku dage ku riƙe mazajenku, ku kyautata musu don ku ci moriyarsu. Mace mai bin miji, miji yana zama ne a tafin hannunta wallahi, saboda tsabar tana binsa, tana masa ladabi da biyayya. To amma akwai abin da ba a yi wa miji biyayya kuma bai da hakki a kanki. Lokacin da miji ya umarci mace da wani abin da ba shari'a ta ce a yi masa ba, to tana iya fanɗarewa ta ce a'a ba zan iya ba, cikin ladabi da biyayya. Ko kuma ya umarce ta da abin da ya khalifu shar'a, ya saba shari'a. Miji ya umarci mace abin da ya saba shari'a kar ta yi, amma ba tare da ta zage shi ba, ta dai san hikimar da za ta kauce. Falaisa alaiha an tuti'ahu. Misali, kamar yanzu misali, miji ya zo duk 'yan kuɗin da kika tara sai ce kawo su, baya barin ki ki tara kuɗi, da kin tara ya ƙwace, da kin tara ya ƙwace. Bai kamata ki masa da'a ba. In kika ƙi bashi kuɗin nan baki saba wa Allah ba. In kika canja wajen ajiyar kuɗinki baki saba Allah ba, dan ba inda shari'a ta ce miji ya rinka ƙwace kuɗin matarsa. Kuma ba wani alƙali da ya isa ya hukunta ki ko ya miki faɗa saboda kin riƙe kuɗinki baki ba mai gidanki ba. Musamman mai gida mufsidi, mai gida maɓarnaci, mai gida mai son zuciya. Wata ta ce, malam, ubana ya mutu an raba gado, ya bar min gidaje da gonaki da shaguna a kasuwanni. Mai gidana ya zo kallame ni da maganganu na soyayya da ƙauna, aini da ke mun zama ɗaya, ‘ya'yanmu tare, ni yanzu ni na isa rabu da ke, al'amarinmu ai ya zama tif da taya. Eh, zai kifar da ita kenan. Ta ɗebi takardun gida. Mace kuma in dai an nuna mata soyayya to idan ta rufewa yake, yanzu za ta ɗauka ta bayar. Ta ɗauki takardun gidaje ta bayar, Ta ɗauki takardun shaguna ta bayar, ta ɗauki kaza. Wallahi mai gidan nan kafin a kai wani lokaci gaba ɗaya ya sayar da wannan wurare. Kawai sai ji ta yana ƙoƙarin ƙarin aure. Da kuɗin wa? Da kuɗin gidan gadonta da ya sayar. Da kuɗin wa? Da kuɗin gonar gadonta da ya sayar. Da kuɗin wa? Da kuɗin hakkinta na gado da ya riƙe. Shi zai ƙara mata kishiya. Don Allah, akwai wani malami mai adalci ko alƙali mai adalci da zai wajabta wannan matar ta ba wannan miji ki ba shi kuɗin ki miki kishiya? Yanzu halaccin kishiyan akan dukiyarki ya ƙare? Ta ce duk taimako taimako, amma wallahi ba zan baka sule na ka je ka ƙara min kishiya ba. To akwai mutumin da ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya karɓe miki kuɗin ki, ke kuma ya barki da ke da 'ya'yanki cikin talauci da yunwa. Baya fashin aikin hajji da umra da kuɗin ki, ke kuma ko umra ma baki taɓa zuwa ba. Wallahi bai halatta ai masa da'a ba. Haka malamai suke cewa lam yakun alaiha an tuti'ahu. Da mijin da zai ce wa matarsa sai ta fita ta je ta yi aiki ta nemo masa kuɗi, ta zo da kuɗi. Kamar yanzu yadda aka samu ɗabi'a wasu mazaje, wai mutum wai kawai wai sai ya je ya ce wa matarsa zo mu je miki fasfot. Tana murna ta ɗauka umara za a kai ta ko aikin hajji. Sai ya gama mata komai ya je ya samu ɗan ejin ya yi magana ya ce akwai matata yar hajji ce, don Allah ina so ka kai ta, zan kai ta Saudiya shekara 5 za ta je ta nemo mana kuɗi, bayan shekara 5 ki dawo. Kurin ya ga kina da sauran ƙarancin shekaru sai ya je ya miki hanya a tura ki Saudiya. Ke kin ɗauka umra ne, ashe wani kamfani ya je ya ba da ke. Wallahi akwai mazajen da suke tura matansu Saudiya su je su nema musu kuɗi. A nan gurin in mace ta fanɗare ta ce ba za ni ba, ba ta saba Allah ba, dan ko ba jakar aiki ba ne aka kawo maka, ba a kori kura ba ne ta dakon kaya ka samu kuɗi, ba injin nika ba ne da zaka je kai nika ka samu kuɗin kashewa. In ban da lalacewar mijin wannan zamani ba, ka haƙura da matarka shekara 5 shekara 6, wai ka tura ta wai ta je Saudiya, wai duk wata in ta karɓi albashi ta rinka turo maka. Kuma ke da yake baki da wayo gaja ce ke, ki tafi ki je shekara 1 kina turo masa, shi zai haɗa kuɗi. Uwarsa za ta ce to haka za ka yi ta zama baka yi aure ba. Da kuɗin da kike turowa zai je samu wata baƙauyiya ya auro ya miki kishiya. Ke ku kin zo kina yaƙe baki da haƙorin Makka, eh yaga yaga yaga, kin ci uban aiki, kin zo kuma ga kishiya kin samu. Ke kika tara kuɗin da za a yi miki kishiyar. Kuma ina shari'a ta ce mijin ke tura ki je ki nemo masa kuɗin da zai ciyar da uwarsa da ubansa, ya ciyar da kansa, ya ɗauki nauyin rayuwarsa. Ko aikin gwamnati ne miji ya tura mace ya ce wai ta je ta yi aiki don ta kawo masa kuɗi ya kashe, in ta ga dama ta ce ba za ta yi ba. Me yasa? Ba hakkinta ba ne ta ciyar da shi. Me yasa? Baya kanta a shari'a ta ɗauki nauyin gidan shi. Me yasa? Shi ne ya kamata ya kula da ita ya ɗau nauyinta. Ana tare da ni? Al'amura fa sun canja fa. Wani fa Libya ya tura matarsa Libya. Ko miji ya tura ki gidan wani mai kuɗi ya ce ki je ki rinka musu wanke-wanke da shara, in kun samo kuɗin albashin ku raba. A'a, amma ke ki je ki nemo aikin da za ki yi, aiki a karan kanki, ki kula da kanki, ki taimaki kanki, ki taimaki 'ya'yanki. Wannan ba laifi ba ne, saboda ra'ayinki ne, ai daman ba dole dole ba ne ke ki kula da shi. Shi ne aka ce dole ya kula da ke. Haka malamai suka ce, Allah musu rahama. Haka yan uwana mata, addinin musulunci addini ne da ya zo da adalci, bai zo da son zuciya da ainihin wato cuta ba. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai shine wajibcin namiji ya ciyar da matarsa abinci. Maza, kuna barin matanku da yunwa a yau. Wasu maza Suna barin gidansu da yunwa a yau. Wasu maza ba sa kula da kuɗin makarantar 'ya'yansu, wasu maza ba sa kula da kuɗin islamiyya ma na yaro ba sa iya yi. Wasu maza tun da ya aure ta bai taɓa yi mata ɗinkin sallah ba. Yau Allah ya kawo mu lokaci na ƙarancin tausayi da ƙarancin jin ƙai. Kin ga ɗan kayan lefen nan da ake yi, shi ma da wasu suna nan suna ta wa'azi sun iya wai karatu, suna neman su hana ai kayan lefen nan. Yanzu kayan lefen in aka miki shine abin da zaki tsira da shi shekara 20. Namijin wannan zamani daga wannan lefen wallahi ba lalle ya ƙara miki wani kaya ba. Akwai matar da ta ce yau shekarun mu mun rufe 10 tun kayan lefe na wallahi bai taɓa siyo min atamfa ya kawo min ba, ko atamfar 1000 bai taɓa siyo ya kawo ba. Yanzu wannan mijin daidai yayi? Akwai tausayi a nan? Amma shi ko durowarsa kaya kala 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 kala. To ɗan kayan lefen ma da shi ne zai yi ki samu ki rinka sawa a gidansa, wasu suna nema su rugurguje. Ba sai an yi ba, kar a yi. To kai ma kada a maka gado da katifa, dan babu wata ayar da ta ce mace ta zo maka da gado da katifa. Kujerun ɗaki da na falo da kayan kicin, ko cokali in ta ga dama ba za ta zo da shi ba, duk kai za ka siya. Wallahi ba adalci a ciki. Yanzu duk wanda zai aurar da diyarsa a yau, ni na san wannan wa'azi maza ba so suke ba, wani da ya ji rediyonsa zai kashe, kai tashi mu tafi, wannan harkarsa ba a gane mata. Duk talaucin mutum yau a Najeriya idan zai aurar da yarsa budurwa, in Allah ya soya da sai ya kashe kuɗi wajen miliyan 1 ko sama da miliyan 1. A tambaya, nawa ne kuɗin gado yau mai arha ma na bakin titi? Nawa ne kuɗin kujera mai arha? 500,000. Gado fa, hajiya zaƙin baki, nawa ne ma? 700. To kin ga tsakanin gado da kujera an ci nawa? 1,200,000. Wannan na ƙauye kenan, dan a ƙauye nake wannan wa'azin. Akwai matar da ta ce mun, malam Dubai zan tafi. Na ce me za ki yi? Ta ce zan je na yi wa 'yata sayayya. Na ce yanzu hajiya sayayyar sai an tafi Dubai? Wannan wallahi shekaru ne da dama take gaya mu. Ta ce me za ki da siyo? Ta ce gado ne fa zan siyo kawai da kujeru. Baiwar Allah mace kenan, in dai za a yi aure tana iya kashe kuɗi ta hidima wa miji. Ta ce wallahi ubanta naira miliyan 15 ya bani, ya ce in je in kashe tsakanin gado da nata da na mai gidanta da kujeru, in kaso kuɗin jirgi daban. Yanzu wannan mutumin da za a yi masa wannan, wai sai wani malami ya zo ya bayani ya ce wai shi kuma wai kada ya mata atamfa, kada ya mata lesi, wai in zai kai ta. To da wace aya da wani hadisi aka ce kai kuma aje a kai maka wannan kujeru da gadaje? Kyautatawa ne kayan lefen nan. Kamar yadda kujerun nan da ake muku, da kayan gara da ake kawo muku, da kayan kicin da ake muku, kyautatawa ce. Tunda ba za ka kyautata ba, ba za ka yi ba. Ba wanda ya sai ce maka kayan lefe dole dole ne. Haka kuma ba wanda ya isa ya ce kujeru da gado da katifa da za a kawo maka dole ne. Wata mata ta bugo min, malam dan Allah a taimaka mini, aure ne an daga, an zo an daga, an yi an daga, abu ya gagara. Na ce me yasa ake ta dagawa? Ta ce wallahi malam an gama sayan duk abin da za a saya daidai gwargwado, katifa ta gagara. Na ce yanzu shi mijin da zai aure ta ba zai je kasuwa ya sayo katifar da zai kwanta da matarsa ba? Wallahi malam ya zuba mana ido. Ki duba shagwaba fa na mijin wannan zamani, katifa fa da zai kwanta an shagwabar da shi. Amma wai wannan wai shine wai zai zo ya je gaban malami da gemunsa, wai yana zaune wai a bashi fata wai kada ka yi kayan lefe. Ya zo ya zazzare miki ido, bai zo miki kawo miki komai ba, amma wai yana jiran a kai ki da gado da katifa da kayan alatu, kayan miliyan kaza, shi kuma bai zai iya ba da suturar da zaki sa ba. Dole sai mun gyara wannan tunanin. In ba za a yi ba to kar a yi. Ba za ka yi ba to mu ma ba za mu yi ba. Wani yaro ya zo ya samu wani dattijo ya ce shi sunna yake yi, alhaji mu aurenmu na sunna ne. Ya ce to na sunna za a yi ko?
Ya ce eh. Ya ce to ba laifi. Ashe yaro kan yana nufin ba zai yi komai ba, ba zai mata sutura ba, ba zai sai mata takalmi ba, zai komai, wai shi wai iya abin da zai bayar shine abin da sunna ta ce sadaki. Ya ce ya yi kyau, Allah saka da alheri. Ya ce ubanka da zai auri uwarka ya aka yi? Na ɗaya tukunna. Akwai al'adar da ba an saba shari'a ba ne, in an maida ita dole dole shine aka saba shari'a. Amma akwai al'adar da ba laifi ba ne. Da haka wasu maza ma za ki ga su suke sayewa matan kayan ɗakin, saboda sun san ba dole ba ne kayan ɗaki ga ya mace. Ya ce to ba damuwa, ka kawo sadaki, shi kam ai za ka bayar ko? Ya ce eh. Ya ce to ka kawo. Ya kawo, aka ɗaura aure. Ya ce wa uwarta, ki gode wa Allah za a yi auren sunna, ba ruwanki da zanin gado, ba ruwanki da katifa, ba ruwanki da cokali, ba ruwanki da kwano, ba ruwanki da komai. Ya ya nema kuma ya za mu bashi. Ba inda Allah ya ce mu haɗa masa da kwanon cin tuwo, ba inda Allah ya ce mu haɗa masa da gado. Ku duba mazan nan duk da suke gabana, duk ransa a ɓace yake. Wallahi tun da na fara karatun ana gani sai suka kifa kai. Ba a so nake wannan karatun, ba a so. In dai namiji za ka yi karatu ka ce kada a kai mai kayan ɗaki, to yanzu zai kashe rediyo. Amma suna da yawan fatawa su ta bin malamai, malam me hukuncin kayan lefe, malam me hukun. Yau fa sadakin ma fa wallahi da rowa suke ba da shi. Sadakin ma sai an ta bugawa. Wai kun ga lokaci yayi, wai in tsaya. Sadakin ma rowa yake yi, bai zai bayar da yawa ba. Wani ba sadakin nasa ma idan ya bayar, wallahi tallahi sadakin idan ya bayar gaba ɗaya, kin san akan me? A kwanukan cin abincinsa kawai kala ɗaya za a kawo mai sadakin. Wallahi akwai kwanon cin abinci, kwanon tuwo da na miya da ta 'yan tsakiya, billahi azimu ya fi ƙarfin kuɗin sadakin da ka ba 100,000, 150 ɗin. Kun musu adalci? Na ce ke ki je ki gaya wa saurayin mai neman auren, ki ce ya je sayo katifa da kawo. Ni ba zan ba da wani taimako akan wai wai an daga aure akan katifa ba, ba za a siya ba. Ya je ya siya, ba matarsa ba ce ba? Shagwabar banza, shagwabar wofi. Ya kamata malamai wallahi su duba halin da ake ciki. Iyaye mata suna wahaltuwa da azabtuwa a wajen aure. Yau duk wanda yake da budurwa in bai yi da gaske ba, wallahi kafin ya aurar da ita sai hawan jini ya kama shi. Ai shi yasa ake da an maka haihuwa burut ka zo kaga ya mace in ya in ya debbo na kodo ko gorko, in aka ce debbo sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi. Sai ya je liman ya ce liman a taimaka mai da addu'a, kuma Allah ba shi yadda zai yi. Saboda nauyin ɗau aurar da ya mace yau ba ƙaramin aiki ba ne. Wani mutum fa yarsa aka kawo mata kayan aure, bari ku ji talaucin da ake fama da shi. Ɗan kayan auren da aka kawo, yarinya tana zana jarrabawar ƙarshe, kuɗin jarrabawa da za a biya babu, kuɗin mota da za ta hau ta je ta zana jarrabawa ta je ta dawo wallahi babu. Kin san me ya faru? Cikin kayan da aka kawo mata uban ya ɗauka aka kai kasuwa aka sayar da wani ɓangare, ba a sani ba, mijin bai sani ba, aka je aka biya mata kuɗin makaranta da shi, aka ɗan rage mata take zuwa ta zana jarabawa ta gama. Wannan al'ummar da suke rayuwa cikin wannan bala'in talaucin da masifa, bai kamata a tausaya musu ba? Allah ya sa mu gyara, Allah ya kyautata. So za mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Gobe za mu ƙarisa sauran bayanai. Gobe ku zo da wuri. Eh, insha Allah ta'ala gobe zan faɗi abin da maza ba sa so. Eh, zan yi bayani, ko ma me ma zan yi bayani in Allah ya so yadda. Sai na sauke nauyi insha Allah ta'ala. Allah gyara halin mu. Alhaji ka yi haƙuri kai kuma Na ga ranka ya ɓaci. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.